Miki barka da shigowa cikin wannan shiri mai farin jini. Masu kallon ki, masu kallon, masu sauraron ki, za ki gaya masu kallon ki sunan ki.
To, sunana Zainab Rabi'u, wacce aka fi sani da Hannatu a cikin shirin Daɗin Kowa.
To, Malama Hannatu, daga shirin Daɗin Kowa kika fara ko kuwa a da asalin ki a masana'antar Kannywood kike? Kin yi fina-finai da dama, ya abin yake?
A ni ba da kamar Arewa 24 na fara yi ba. Na fara a cikin Kannywood, na yi fina-finai ma da dama kafin in shiga program ɗin Daɗin Kowa. To, mutane dai a cikin da suka Aka gane ni.
Aka fi sanin ki. Yau wato lokacin da kika shiga shirin Daɗin Kowa, ko kuma mu da baya, yanzu akalla ba a ƙasar fina-finan ki za su kai su guda nawa?
To, gaskiya ba zan iya irga ba don da dai sun ɗan daɗe. Amma to, akalla ba ƙasar ba za su iya kai 20 ko haka sama dai.
To, a cikin fina-finan da kika, wanne fim ne kike son sa? Kin san kowa akwai fim ɗin da ya fi so a ransa, to ke wanne fim kika fi so?
Gaskiya fim ɗin da na fi so a cikin raina shine Daɗin Kowa.
Kin fi son sa?
Na fi son sa.
Saboda a nan ne kika zama celebrity wanda duniya ta san ki, in kika fito za a ce la ga Hannatu 'yar Kamaye kenan.
Gaskiya ne, ka ko dole in so shi, in yi alfahari da shi, tunda a nan ne duniya ta san ni, ta gane ni, kuma ta san wace ce ni. Har sunana ma kaga ya canja, mutane ba ma su sani da sunana ba, yawanci sai su ce min Hannatu.
To, a lokacin da kika shiga harkar fim a gidanku an samu matsatsalu ne ko kuwa a'a ba a samu matsatsalu ba? Barka aka miki yayin da kika tsinci kanki a masana'antar Kannywood.
Gaskiya ni ban samu matsala a gidanmu ba, don sanda na sanar da mahaifina na ce zan fara harkar industry ina sha'awa. Mahaifina goyon baya bani 100% tare da mahaifiyata. Saboda ina tare da su, kuma ni 'yar Kano ce, haifaffiyar Kano. Don haka zan je in yi aikina da a cikin gidanmu. Kaga ban samu matsalar komai ba gaskiya.
To, kin san aka ce 'yan fim 'yan iska ne, 'yan fim duk wani iskanci an ɗauko sai a ce 'yar fim ko ɗan fim, duk wani salo da aka ɗauko wani iskanci sai a ce ai 'yar fim ce ko kuma ɗan fim ne. Ya kike ganin wannan abin, da gaske ne 'yan iska ne ko a'a shaci faɗi ne na mutanen gari suke faɗan haka?
To eh, wannan ba zan iya ce maka eh ba, ba kuma zan iya ce maka a'a ba, saboda ka san Hausawa sun ce wake ɗaya shi yake ɓata gari, saboda akwai ɓata gari a kowane sana'ar duniya. Saboda haka ni da ina cikin sana'ar industry, ba kuma zan ce su ba abin da ake tambayar su haka ne ba, ba kuma zan ce eh ba haka ba ne ba. Allah dai ya samu dace.
Matsalu da yawa suna faruwa a industry, a ce wance ta yi kaza, wance ta yi kaza, wane ya yi kaza. Me yake kawo wannan abin? Wasu sun ce rashin tarbiyya ne, wasu sun ce kawai ra'ayi ne. Kin san aka ce kowa da ra'ayinsa. To ya abin yake, da gaske ne shin kawai ra'ayinsu ne a haka ko a'a rashin tarbiyyan ne?
To gaskiya ni da abin da zan ce a matsayina na 'ya mace mai kuma sa ran wata rana za ta haifa kuma ta yi alfahari da su. Abin da zan iya cewa, idan ka ga ɗan uwanka musulmi kawai abu ya same shi, wani ƙaddara, kawai ka mishi addu'a. Saboda ita ƙaddara gaskiya bata wuce kan kowa ba. Amma kuma mu kamar 'yan fim mata, ina cewa don Allah don Annabi mu kiyaye, mu ci gaba da kare mutuncinmu da kuma sanin da wa za mu yi mu'amala. Saboda kaga kamar irin wannan abu na Maryam, kaga an mata ba zato ne. Allah ne kuma isan waye mata.
Gaskiya ne.
Don Allah mu dinga kiyayewa.
Ga na Safara'u.
To, ga kuma na Safara'u. To, don Allah mu ci gaba da kiyayewa, mu san da wa za mu yi mu'amala. Saboda gudun magancewar wannan matsalar tamu.
Da faɗa halin ƙaƙa na kayi.
Yawwa, da kuma faɗawa halin ƙaƙa na kayi, saboda kai 'ya mace ne, za a bar maka record na har abada, wanda har 'ya'yan 'ya'yanka ma za su taso su iya ganin wani abu, saboda yanzu harkar social media ta yi yawa. Don Allah mu dinga kiyayewa, saboda wannan sana'a da tana rufa mana asiri tare da iyayenmu, kuma kowace sana'a a duniya idan ka ɗauke shi sana'a sana'a, idan ka ɗauke shi kuma Saɓanin haka.
Saɓanin haka. To yadda ka ɗauke shi dai a haka zai zo ma.
A haka zai zo maka.
To Malama Zainabu Abu, wanne fim ne ko kuma wanne jarumi ne, wace jaruma ce kika fi so a haɗa ki aiki da ita, mace ko namiji, yaro ko da babba?
To a matsayin na jaruma, kowane ma aka haɗa da shi acting sanyi. Kuma ba wani wanda zan ce ga wani wanda na fi so.
Kowa naki ne kenan.
Kowa nawa ne, maza da mata.
To
Kowane kuma na son aiki da shi idan an haɗa da shi.
A ne a yanayin cin abinci, wani abinci kin san wani tuwo yake so, wani shinkafa, wani taliya, wani indomi, wani jollof, wani waye waye dai gashi nan.
Abu kala kala, wani abinci kika fi so ki ci?
To ai ni 'yar gargajiya ce. Saboda ni 'yar ƙauye ce, ba zan ce ga abincin da na fi so ba. Irin abincin da ya kasance na fi gane mishi in ci shi, abincin gargajiya. To na fi son ci tuwo.
Kin fi so ki ci tuwo da miyar wake kenan?
Miyan kuɓewa.
Kuɓewa kika fi so? A ce la Hannatu tana cin tuwo. To yanzu misali, ya kike da masoyanki a hanya? Idan kun haɗu sun ce la ga Hannatu, kina tsaya ku gaisa ko kuwa a girman kai kike masu, ki tsaki ki ce kai mutanen nan sun fiye kaza, ki tafi ki basu? Ya kike kasancewa da masoyanki?
Gaskiya bana haka. Saboda idan Allah ya zaɓe ka a cikin al'umma, ya ce maka ga wane, ya ɗaukaka ka, ba kai ka ba kanka ba.
Allah ne mai yi.
Haka kuma ba.
Inda shi take zuciya, inda shi take.
Ɗingishi take, zuciya ɗingishi take.
Zuci ta taɓo ɗingishi take, burina ta kusanta ga ke take.
Zuci ta taɓo ɗingishi take, burina ta kusanta ga kai take.
Albishir gora fari bani zan faɗi. So da ƙauna riƙe a raina ta yin daɗi. Inda duk aka gani ki a gani da ke biɗi. Zikiri ya yi min ɗaure kan addaba mai fin daɗi da ko'ina na jiki na ya riƙe.
Sai inda kai na kan iya murmushi, in babu kai na kan ji ina fushi, dukan ji ni ba wani karsashi, sai inda kai za na kai. In babu kai na san kasa za na kai ƙarshe a sani rami, ina kake?
Na ji kalamanki, sani a damanki, ɗan yi begenki, a dangare kike kin zama sun kaci, wa ya taɓe ki faɗe shin in samar ice, da kin fi kowa a gona wakin wuce, ga da adagar so da kina ciki.
San ka da ƙauna naka suna kalbina, kai ɗaya ne ka zamanto min ra'ayina, don kuwa kai na saka a cikin ruhina, ba ni da aiki sai kai ɗaya na tunana. Hayya, san ka shi ne ya fitine ni, ya musgune ni, ya hana sukuni, sani a fadar san ka da ƙauna sahibi dan fake.
Zo gare ni na kusanto, sabon bayani za na furto, so da ƙauna na yi wa kotu, fuskar ki mai kyau zan rubutu, ga aiki na so tare birnin so je kai ne, ke ɗaya ce ne nuni, so na abin ta kake rewa duka, kar da ki sa kar da ki harzuka, duk nufi na ke.
Oh, kai zan tarairaya, zo zauna ka jiya, mafarkin da na yi jiya, ka sanya tagiya. Ni na ganni a zaune, kai ma ga ka a zaune, ga 'ya'yanmu a zaune, mun yi aure har mun tare, ga mu a tare na yau jere, a gidanka nake.
Ki